Gwamnatin Najeriya ta baiwa matashiyar da ta ci gasar Turanci ta duniya kyautar Naira 200,000 a cewar jaridar Punch. Rotimi Amaechi ya sanar da shirin tsayawa takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar ADC. 'Yan majalisar dattawan ƙasar Mexico sun ba hamata iska a zauren majalisa. Kanin labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun su, sunana Yohanis MD Ibrahim. Gwamnatin Najeriya ta ba Nafisa Abdullahi, 'yar asalin jihar Yobe da ta zo na ɗaya a gasar Turanci ta duniya, kyautar kuɗi Naira 200,000. Ministan Ilimin Najeriya Mr. Tunji Alausa ne ya sanar da wannan kyauta a wani biki da aka gudanar a Abuja, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Nafisa Abdullahi, 'yar shekara 17, wacce ta yi fice a ɓangaren harshen Turanci tunani mai zurfi, ta yi nasara ne akan ƙasashe 69. A baya dai gidauniyar Atiku Abubakar ta baiwa gwarazan na Teen Eagle, wato Nafisa Abdullahi, Rukayya Fema da Khadija Kalli, tallafin karatu sakamakon bajintar da suka yi a gasar Teen Eagle ta duniya. Hukumar Shige da Fice ta ƙasa ta tabbatar da ƙarin kuɗin yin fasfo a Najeriya. Mai magana da yawun hukumar, AS Akinlabi, ya ce wannan mataki na da nufin ƙara inganci da tsaro ga sabon fasfo ɗin Najeriya da za a fara amfani da shi daga yanzu. Sabon farashin da aka ƙayyade sun haɗa da Naira 100,000 ga fasfo mai shafuka 32 na tsawon shekaru 5 da kuma Naira 200,000 ga fasfo mai shafuka 64 na tsawon shekaru 10. Sai dai hukumar ta bayyana cewa kuɗin neman fasfo ga 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje ba su canza ba: Dala 150 ga fasfo mai shafuka 32 na shekara 5 da kuma dala 230 ga fasfo mai shafuka 64 na shekara 10. Tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon ministan sufuri a Najeriya Rotimi Amaechi ya tabbatar da cewa zai tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Jaridar Punch ta ruwaito Amaechi ya bayyana hakan ne a Kano lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan wani taro da ya yi da gamayyar 'yan kasuwa. Ya ce ba zai janye wa wani ɗan takara ba a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar, inda ya jaddada cewa wajibi ne jam'iyyar ADC ta ajiye takara a fili domin tabbatar da dimokuraɗiyyar cikin gida. Ya kuma soki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, yana mai cewa 'yan Najeriya sun gaji da manufofinta da ke sabbaba talauci da matsin rayuwa a faɗin ƙasar. A gefe ɗaya kuwa, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya bayyana cewa ba shi da niyyar yin takarar kowane muƙamin siyasa a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Ya ce komawarsa cikin harkokin siyasa ba don wani muradin kansa ba ne, illa dai don goyon bayan shugabanci na gari a kowane mataki na gwamnati. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewa El-Rufa'i ya yi wannan bayani ne a Kaduna yayin taron karɓar wasu jigajigan jam'iyyar PDP da suka koma jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin wani Aliyu Bello. Rahotanni daga Mexico sun bayyana cewa wasu 'yan majalisar dokoki na ƙasar sun riƙa musayar nushe a zauren majalisar dattawa na ƙasar a ranar Laraba, bayan muhawara mai zafi kan zargin da aka yi cewa 'yan adawa sun nemi sojojin Amurka su shiga ƙasar domin yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi. Wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna ɗan majalisar daga tsagin adawa Alejandro Moreno daga jam'iyyar PRI yana tura shugaban majalisar na jam'iyyar mai mulki, har ma ya mare shi a wuya, sannan ya ture wani ɗan majalisa da ya shiga tsakani. Rahotanni daga kafofin yaɗa labaran Amurka sun ce Shugaba Donald Trump ya nemi sojojin Pentagon su ɗauki mataki kan ƙungiyoyin da ke safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar ta Latin Amurka. Sai dai gwamnatin Mexico ta ce ba za ta taɓa amincewa da shigar sojojin Amurka a ƙasar ba. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanan su. Gwamnatin Najeriya ta karrama matashiyar da ta ci gasar Turanci da Naira 200,000. Rotimi Amaechi ya sanar da tsayawarsa takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar ADC. 'Yan majalisar dattawan ƙasar Mexico sun ba hamata iska a zauren majalisa. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni.
Ni Hanis MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.